Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Garari hatsari marari yakan saka yin da na sani. Gudun wuce sa'a, gudun maza, gudun wuce sa'a, gudun maza, gudun wuce sa'a. Kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a. Sauri sauri maza, sauri sauri maza, sauri sauri maza. Gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a.
Alhaji Datti, lokaci ya yi da za ka koma ka kwanta. Don tun da muke ba mu taɓa samun garaɓasa irin wannan karan ba. Ya zama dole mu jinjina maka saboda namijin ƙoƙarin da kai, ka zama butulu mai baƙin zumunci.
Ina son shaida ma wannan kuɗin ba kuɗin kaso ba ne, kuɗin mutum ɗaya ne tak.
Money, man. Money. I'm a billionaire. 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 Money. This is money.
Wannan dalilin shine yasa baka taɓa faɗa min inda mahaifiyata take ba.
Wanda yake son sanar da ke shi ne. Na bari ne sai lokacin da kika mallaki hankalin kanki. To yanzu ina jin a jikina mutuwa zan yi. Shi sa nake sanar da ke gaskiya. Sannan kuma wannan mutumin da kike jin labari ya fi kowa kuɗi a garin nan.
Alhaji Datti kenan.
Shi ne ya ci amanar mahaifinki. Da dukiyar da yake da ita, da kadarar da yake da ita. Ba nasa ba ne. Na yi mahaifinki na ta gidan da yake zaune a ciki.
Ikram, na san a halin yanzu ba lalle ne ki fahimce ni ba. Amma da za ki kwantar da hankalinki, za ki fuskanci inda na sa gaba.
Ba zan taɓa fahimtan ka ba. In dai ta wannan hanya za ka bullo min, ba zan taɓa fahimtan ka ba. Saboda me? Saboda ban taɓa jinginar da soyayyata ko in ɗauki soyayyarka a matsayin aro ba. Don me kai za ka ɗauki soyayyata ka jinginar wa wani? Kana ganin idan ka ma haka ka min adalci kenan?
Na san da haka, duk wannan abin ki sani ba ina yi ba ne dan ƙashin kaina. Ina nema ne in sama mana mafita da ni da ke.
Mafita? Ban fahimce ka ba.
Ikram, ina so ki yi haƙuri ki bani goyon baya. In aminta da soyayyar Minal, domin na tabbata da zarar ta salwantar da rayuwar Sagir, dukiya ta zama tata, ko kuma in ce dukiya ta zama tawa, domin ina da tabbacin cewa ni ne mutum na farko da za ta fara nema da wannan dukiya. Minal ta nemi damar in ba ta dama ta yi soyayya da Sagir, ta kusance shi domin ta ɗauki fansar iyayenta. Kuma na ba ta, domin ina da tabbacin duk abubuwan da ta faɗa min gaskiya ne, ni ma kuma na gaya mata dukkan abin da na sani dangane da Sagir. Ikram, na faɗa a baya zan daɗa maimaitawa. Ina so in cimma burin. Ina so ki bani dama in kusanci Minal domin mu cimma burin rayuwar mu ni da ke.
Na baka, amma dole ina son ka kiyaye haƙƙin soyayya da ke tsakanina da kai.
Na yi miki alƙawari zan kiyaye. Ina so in gaya miki wani abu ɗaya. Da zarar Minal ta doshe ni da dukiyar nan, na karɓe ta da hannuna. Ba zan yi wata wata ba. Zan yi amfani da wannan bindigar. Zan kashe Minal kamar yadda nake kashe mutane a baya in karɓi kuɗinsu.
You can start your games. Don't take my right for granted.
I won't. I promise to protect you. I'll protect your right.
Sauri sauri taso, sauri sauri taso.
Na gamsu da duk bayananki, amma akwai wani abu da zan baki. Wato ba ɗan adam ba, ko da duk wani jinsi na ɗan adam. Kai ko shaiɗan ne idan ya taɓa hantarsa zai miki sanda babu irinsa a duniya. Ina tabbatar miki zai bi duk umarnin da kika bashi. Ƙwarai da gaske.
Na ji na amince.
In dai kina son haka ta kasance, to ni aikina ₦500,000 ake yin sa. Ƙarshe kuma in har aka yi miki aiki bai ba, zan dawo miki da kuɗinki.
Ai kar ka damu, dama tuntuni na ji labarinka, to da shiri na na zo. Ni dai kawai fata na buƙata ta biya.
Ni ne malam mai kulumboto. Ko baki sani ba, za ki ji labarina. Ban taɓa yin aiki bai yi ba. An gama.
Yeah. I told you, if we play this game 1,001 times, I'm gonna win you 1,001 times. I'm not your match.
Ka bani wannan sakaran naka in koya mishi. Na ga bai iya yadda ake buga sunuka ba.
And who the hell is this slut calling me names? Wace ce ke da za ki dinga danganta ni da munanan kalamai wanda suka dace da ke? Kin san kowa ne ni a garin nan?
What the hell? Does it matter? Ba kai ne Sagir ba? Ɗan gidan Alhaji Datti yake ko waye? What is name? KB.
Kebi, please, who is this girl? Huh? Wace ce ita? I can see that you have a lot of guts in you, right? All right, no problem. Racket. Put the racket. Racket.
We shall see.
Ba ma game ɗin kaɗai kika cinye ba, ni ma kin cinye zuciyata. Waye mai kira na ba ni wannan?
Hello, I'm coming. Please excuse me. I need to. Hey, please listen up.
Lafiya kake ta bi na?
Hear me out, ki saurare ni. Just give me 5 minutes. Kawai ya isa in faɗi miki abin da zan faɗa don Allah.
Eh to, gaskiya ba zan iya baka minti 5 ba, sai dai zan iya ara maka minti 1. Idan kuma ta cika baka gama magana ba, zan tafi.
Minti 1? It's okay. Minti ɗayan ya ishe ni.
Kai nake sauraro.
Gaskiya, right from the very first time I set my eyes on you, gaba ɗaya hankali na sai tashi. Na ɗimauta, na rikice, zuciyata gaba ɗaya ta dagule. Abin nufi a nan shine gaskiya kin tafi da imanina. Wannan shine ma dalilin da yasa a game ɗin da muke bugawa kika winning ina jiya. So kuma tun daga lokacin na biyo ki domin tare ki, amma ban same ki da daren ba. Sai na tambayi Kabir. So Kabir told me that I will meet you here, so that's why I came. Shikenan. Da za ki amince da ni mu yi soyayya tare da ki, gaskiya da zan ji daɗi sosai, kuma ke ma za ki ji daɗi. Soyayya nake nufi irin ta aure, ba wai soyayya ta banza ba. Kin gane?
Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? Ya za in amince da mutumin da ban san shi ba, kuma baka taɓa zama da ni ba? Haka kawai daga gani na suka ce kana so na.
Come on, baby, what are you saying? Come on, pull yourself together. Huh? Ni fa zuciyata ba ta duba wannan, a'a. Illa yawan so da ƙauna da ta ƙunso domin ta baje miki kolinta. Ni abin da nake so da ke a nan shine ki amince min. Domin yanzu har mun ci second 56 daga cikin minti 1 da kika bani.
Dakata da wannan kalaman naka. Kar ka ƙara kusanta ta da kalmar soyayya. In kuma ka sake, sai na maka wulaƙancin da baka taɓa gani ba.
Sauri sauri maza, sauri sauri maza, sauri sauri maza.
Wato, kin ga wannan kwalbar? Kin ga wannan ganyen da yake ciki guda biyu? Ki tabbatar kin ciri ganye guda ɗaya. Shi wannan ganyen guda ɗaya in kin cira, ki tabbatar kin marmasa masa abinci. In da ke marmasa masa abinci ya ci, to an gama. Amma muddin an bi umarni na, to za ki tabbatar da cewar kin haɗa mai ƙulumboto. Shi kuma ɗaya ganyen, kar ki sake ki bari ko a buɗe shi ko kuma kwalbar ta fashe. Muddin kika sake kika bari Ko kwalbar ta buɗe ko ganyen ifita ko kwalbar ta fashe, to akwai matsala. Ki tabbatar kin bi umarnin da na gaya miki.
Na gode.
Ki tabbatar kin adana ta. Za ki tabbatar da waye mai kulumboto. Ina tabbatar miki wannan an gama. An gama na gaya miki. Za ki tabbatar da mai kulumboto. Za ki san yau wane ne mai kulumboto.
Sweet Minal, zuciyata ba za ta taɓa daƙushe soyayyarki ba. Raina ba zai taɓa ƙosawa da ganinki ba. Samunki gare ni shine cikar burin rayuwata. Kasancewa tare da ke, Sweet Minal, shine kwanciyar hankalina, kuma shine kwanciyar hankalin duk wani wanda ke tare da ni. I love you. I love you. I need you. I can't do without you.
Na ji zan amince da kai a matsayin masoyina. Sweetheart.
Did you just say sweetheart? Yau kuma? Kai.
Zan ci gaba da kiranka haka har ƙarshen rayuwata a matsayina na matanka kai kuma mijina. Amma kuma kafin mu yi aure ina da wasu sharuɗa idan za ka iya bi.
Sharuɗa kuma, Minal?
Ƙwarai kuwa.
To, Minal, gaya min sharuɗan ji.
Na farko, za ka yi min alƙawarin cewa wata tarayya ta aure ko kusanci ba zai shiga tsakanina da kai ba sai mun bar ƙasar nan mun tafi Europe. Ko da ya kasance mun kasance a ƙasar nan, ba za ka kusance ni ba har sai ranar da ka cika alƙawarina. Domin wanda na kawar saboda kai, abin da muka yi alƙawari da shi kenan. To kaga tunda ka bige jam'iyyarsa, ya kamata ka hau kan alƙawarinsa, kai ma ka ɗauka.
But it's okay. Minal, su kenan sharuɗan naki?
Na biyu kuma, ka yi min alƙawarin cewa aurena da kai ba zai kai wata ɗaya ba za a ɗaura.
Minal, idan dai waɗannan su ne sharuɗan naki, to ni na miki alƙawari in Allah yadda zan cika waɗannan sharuɗa da kika kafa in Allah yadda. Ha?
Su kenan. Idan har ka amince, to ni ma na amince da kai a matsayin mijina wanda za mu rayu da kai har abada.
My God.
Alhamdulillah, muna kowa manyan baki da manyan ƙawayen amarya da manya-manyan abokanan ango murna halarta ko kuma barka da zuwa wannan biki mai ɗimbin tarihi da kuma wato ɗimbin al'ajabi. A mai girma ango, muna yi maka murna na samun wannan daraja da ɗaukaka da ka samu a wannan rana. Wannan ya nuna aure ne auren soyayya. Ba don kuma ba yadda ake ganin fuskar ma'auratan nan, an tabbatar da cewa akwai kunshin tabbatacciya tsaftatacciyar soyayya a tsakaninsu. A da Allah kafin mu je ko'ina mahalarta wannan taro, ina so a bawa wannan ango da amarya hannu ko da sau ɗaya ne. Yawwa yawwa, alhamdulillah. A tun da mun halarci wannan taro, kowa yana cikin ɗimbin farin ciki da walwala. Ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata mu gabatar da abin da ya tara mu a wannan guri. Me ya tara mu shine taya wannan ango da amarya murna. A alhajin Allah, muna taya ka murna. A alhamdulillah, hold on, hold on, DJ. A kafin mu tafi ga nishaɗantuwa a wannan bigire, a wannan fili, a wannan biki, ina so na gayyaci ango da amarya domin su je su yanka kek na soyayya. Kun san ma'anar yanka wannan kek ɗin? To ma'anarsa shine ta yanko zuciyarta ta bar shi. Shi ma ya yanka ya bata. A everybody, ina gayyata ku zuwa inda wannan kek yake. Ina gayyatar ango da amarya su ɗora hannunsu akan wannan cokali na azurfa domin su yanka wannan kek a gaban dukkanin masoyansu da suka taru domin su taya su murna. Da za a ba su hannu mu gani. Dan sa kiɗa muke yi. Ɗaya, biyu, uku. Yauwa, gashi nan ta ɗauko kek ɗin soyayya. Gashi nan tana nazari wanne irin Amarya Minal kenan. A mun koma ɓangaren ango, bari mu gani zai iya ci da ita a gidan. Bari na gani, in daga katuwar loma to mai rangwamen cefane ne, in daga ƴan ƙarama ta san me. Gashi nan ya ɗauko ya nufi bakin amarya da shi. La dala ku ba sa na da beautiful. A abu na gaba shine nishaɗantuwar mu a wannan fili. Ina mai gayyatar wanda muka tanada domin ya ainihin nishaɗantar da mu wannan fili shine Mr. Yes DJ. Just continue.
Wannan shine dalilin da yasa na aure ka. Dalilin da yasa na nemo ka duk inda kake. Dan na rama cin mutuncin da kuka ma mahaifina da kai da mahaifinka. Wannan kwalban tasrifinka ne yake ciki. Gaba ɗaya mallakanka yana cikin nan. Na je na samu malami ne na yi amfani da wannan daman don in cimma burina. Yanzu ba ta da amfani a wurina. Rayuwanka da ta iyayenka ba su amfanar mu da kanku komai ba. Face dukkanku kun yi gudun wuce sa'a.
Hello?
Hello, Minal.
Sweetheart.
Eh, kina ina ne?
Na kashe shi, ya mutu.
Ke nake jira.
Kaya na tsaya na canza saboda yanayin jami'an tsaro.
Eh, gaskiya ne, eh. Eh, ki dan canza sai da ki dan bagarar da mutane.
Amma gani nan zan taho da kuɗin da komai yana tare da ni.
Okay. Please, please. Make it snappy. Bitch! Hooray!
Ai kyau.
The money is yours.
Kyau.
Ikram, ɗauki bindigan nan a kaina. Ba a bar wasa ba ce ba, a bar ɗaukar rai ce. Let's go and enjoy our money.
Duk abin da bai sa ka raga wa Minal ba, babu wanda za ka raga mawa a duniya. Ka tuna, Minal ita ke ƙaunar ka soyayya mai tsanani, ta yadda ta iya kashe sirikinta da ya aura mata ɗansa, ta kuma iya kashe mijinta na sunna saboda soyayyarka. Amma ka kasa raga mata, ka kasa jin tausayinta, ka sa bindiga ka harbe ta. Ni ma haka, kamar yadda idan burinka ya cika a kaina, na tabbata babu abin da zai sa ka raga min. Na haka, gwara rabuwanka da duniya.
Oh!
Ka taimake ni, kaka kashe ni.
Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.